Shi babbar magana, 'yar jam'iyyar APC ta fasa kwai, ta tabbatar da cewa ko a shekarar 2019 Abba Gida Gida ne ya ci zaɓen Kano, kuma ta faɗi dalilanta akan hakan. Ku biyo mu don jin wane dalilai ne. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Hajiya Rabi No Shaking ta ce a zaɓen gwamnan jihar Kano da aka yi a shekarar 2019, jam'iyyar NNPP ce ta yi nasara. 'Yar siyasar ta yi iƙirarin Abba Kabir Yusuf ya doke gwamna Abdullahi Umar Ganduje a hakikanin zaɓe. Jagorar ta APC ba ta ganin Nasiru Gawuna a kusa da karagar mulki, ta jinjina wa Rabi'u Kwankwaso. Wata mata da aka bayyana da Hajiya No Shaking ta fito ta ce jam'iyyar APC ta sha kashin da ba za ta iya tashi ba a hannun NNPP a jihar Kano, duk da ita ma 'yar jam'iyyar APC ce. Hajiya No Shaking ta faɗa wa gidan rediyon Nasara FM cewa ko a shekarar 2019 Abba Kabir Yusuf ne ya yi nasara. 'Yar siyasar ta nuna maguɗi aka yi har Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zarce a kan mulki bayan wankin hula ya kai dare a zaɓen gwamnan shekarar 2019. Wannan karo tun da jam'iyyar NNPP ta samu nasara ƙarara, Hajiya No Shaking ta ce babu wani dalili da 'ya'yan APC za su rinka yi wa kansu ƙarya. A hirar da aka yi da ita, No Shaking ta ba 'yan jam'iyyar su shawara su taya Abba Kabir Yusuf murna domin ta tabbata shi ne zai karɓi gwamnati. Ba za ta yiwu a rubuta littafin siyasar ƙasar nan ba tare da Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ta ce tsohon gwamnan gwarzo ne a yau. Maganar No Shaking a rediyo, don Allah ku saurari magana ta. Maganar gaskiya a yi ta da wando, bai kamata mu riƙa yin ƙarya ba. Tsaya ka ji, wallahi a baya Abba ne ya ci zaɓe a shekarar 2019, ya muka yi? A lokacin bayan da aka yi inconclusive ɗin nan, tun da Ganduje aka ba, muka haƙura muka bi. To yanzu aka yi juyi, ka san mulki da iko mallakar Allah Subhanahu wa ta'ala ne, yana badawa ga wanda ya so a lokacin da ya so, in ji ta. Mu rungumi ƙaddara mu taya Abba addu'a shine ya kamata mu yi. Kuma ni ɗin nan na sha shiga rediyo in ce a gyara, a taimaki 'yan jam'iyya, na ce a taimake su, aka ƙi taimakon su. A yau aka yi mana warwas muka faɗi zaɓe, menene namu za mu riƙa yin ihu a kai? Bai kamata ba, ana ƙarya kotu kaza kaza. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.